Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallo da saurare. Malam Musa, Allah ya sake dawowa da mu. Barka da dawowa.
Masha Allah. Ustaz Zahruddin, jazakumullah khairan. Yau kafin ka fara, ni zan fara.
Na'am. To bismillah.
Saboda ina bin ka bashi.
Eh, bashin ai ba kai kaɗai ba ne, har da shi masu kallo da saurare. Ka ɗaura min nauyi ne.
Yauwa, saboda haka dama ka san wancan karan mun so mu magana akan Abraha.
Na'am. An yi haka.
To sai muka ce dan Allah ka ba mu labarin shi. Wane ne shi wannan Abraha?
Wato shi Abraha dai, masu kallo da saurare, duk da malam dai ya sani, kawai dai yana so ya ji daga bakina ne kuma ku dan ji, bari mu yi karambani. Shi Abraha dai ɗaya ne daga cikin sarakuna wanda ya zo daga ƙasar Habasha. Ya zo ƙasar Habasha, ya zo ƙasar Yaman daga Habasha a sanadiyyar wani abu da ya faru. To wannan za mu koma tushe ne can, shi ma wani tushen na Ashabul Ukhdud, kamar yadda Allah ya saukar da Suratul Buruj, ya ba mu labarin waɗansu waɗanda aka sa su a cikin ramuka wanda aka hura wuta a ciki, Ashabul Ukhdud. To kamar yadda dai aka sani, wani yaro ne wanda ɗan saurayi da ya karanci addinin Allah a hannun waɗanda suke bautan Allah a kan tafarkin Annabi Isa, ba a gurɓata ba a lokacin. Ya zo shi sarkin, sai aka zaɓi shi yaron akan ya je ya koyi tsafi, saboda ya zama shi zai riƙa yi wa sarki tsafi bayan matsafin sarki ya mutu tun da ya tsufa. To ya je ya koyi yadda ake tsafin a wajen shi mai tsafin. A hanya sai ya tarar da wani waje da ake bautan Allah. A lokacin ya shiga, abin ya bashi sha'awa. Sai ya musulunta, ya fara koyon addini. To sai ya je wajen shi mai tsafin, ya ga yadda ake tsafe-tsafen, ya ga duk shiririta ne, sai ya dawo wajen shi malamin da ya karantar da shi addini, yake ce mishi, to kai, ni fa ga abin da aka sani. Mutanen gari za su ga na makara wajen komawa gida tun da zan biyo wajenka. Wajen shi wancan kuma zai ga na makara ban zo ba tun da na biyo wurinka kafin in je wajen shi. Yaya za a yi? Ya ce in ka je wajen shi ka ce mutanen gari ne suka sa ka makara. In ka je wajen mutanen gari ka ce mutanen shi ne ya sa ka makara. Har dai Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ya samu ilimi na addini, wanda wata rana sai Allah ya tashi jarabtan shi. Jarrabawan ya gano wace addini ya kamata ya bi. Addinin mai tsafin ko addinin ƙwarai.
Ƙwarai.
To ana haka, ana haka, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya nuna mishi cewa addinin ƙwaran ita ce addinin ƙwarai. An turo wata dabba, sai ya ɗauki dutse ya ce idan Ubangijin da nake bauta, wanda shi wannan malami yake karantar da ni, ba matsafin ba, ya Allah, zan jefi dabban nan ka kashe ta. A sanadiyar haka, yana yin haka, yana jifa, sai dabba ta mutu.
Ta mutu.
Nan ya gano cewa lallai addinin da yake bi Addinin gaskiya kenan.
shi ne daidai. Ba tsafi
ba. Tsafi ba. Mutanen gari kuma suka ce a to ai abu yayi. Aka fara tururuwa zuwa wurin shi, makafi ne, masu ciwo iri-iri, kowa ya zo ya mishi addu'a, Allah ya ba shi lafiya. Sarkin gari ya ce a to ai kamar ka so kai magana da
To abin da nake mamaki kenan, kaga za su yi imani da Ubangijin shi.
Za su yi imani da Ubangijin yaro.
Tunda in ka zo aka warkar da kai, to kaga Au.
Ai sharaɗi ne ma. Ka yadda Ubangijin da nake bauta shi zai warkar da kai? Eh, na yadda, ni ma zan bauta mishi. In dai zai bani lafiya kan. To ana cikin haka ne fa sai ɗaya daga cikin muƙarrabai, makusanta na sarki, wanda yake makaho, kamar yadda wasu ke faɗa wazirin sarki. Ya ji labari, shi ma sai ya je wajen yaro.
Har da shi.
Har da waziri. To ai shi sarki yana tunanin tsafin da ya koya wajen wancan ne.
Oh, shi bai san cewa.
Bai gane ba. Yana tunanin cewa ai yaro ya kai. To ko da ya je shi wazirin kenan, cikin ikon Allah, Allah ya ba shi ido. Ka san dama shi Annabi Isa, Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi Mu'jiza na warkar da marasa lafiya.
mu'jiza. Gaskiya ne.
To waɗanda suka ɗauki karantarwan shi, suke bin karantarwan yadda ya dace, su ma Allah ya hannunta musu wasu daga cikin waɗannan mu'jizozin.
sashi
To har Allah Maɗaukakin Sarki sa yaron ya samu wannan karamar shi ma. To shi wazirin sarki ya zo a matsayin makaho, ko da ya koma fada sai ya koma mai ido. A'a, sarki ya ce ya aka yi, ya ka samu? Ya ce ai Ubangiji na ya warkar da ni. Kana da wani Ubangiji ban da ni? Ya ce eh, ina da Ubangiji, Ubangiji na Ubangijinka. Ce wane ne shi? Ai yaron nan ne. Aka Tursasa shi waziri sai da ya yaro ne. Yaro aka tursasa shi, dama malami ya gaya mishi zaka fuskanci jarabawa tun da ka iya halaka dabban nan.
Gaskiya ne.
Zaka fuskanci jarabawa, amma duk yadda za a yi kar ka bayyana ni. Yaro ya aka riƙe shi dai ana ta azabtar da shi har ya bayyana shi wannan dattijo, aka kashe shi. To aka zo za a kashe yaro, abu ya zo ya ci tura, aka gagara. Aka tara mutanen gari, don yaron ya ba da sharaɗi, ya ce in kuna so ku kashe ni sai kun tara mutanen gari.
To.
In kuka tara mutanen gari.
Kaga sai nan yaron nan yayi yana da dabara irin na Annabi Ibrahim.
yana da
Ka tuna abin da
Abin da Annabi, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Wato ai uslubin addini ba ta canzawa.
Haka ne.
Uslubin addini ba ta canzawa. To yaro ya ce sai ka tara mutanen gari, sannan kuma ga kifiya ko mashi ko baka, da ita za ka yi amfani a harbe ni, ka ɗaura ni jikin bishiya, sannan in iya mutuwa. Saboda ya gwada kashe shi ta hanyoyi daban-daban bai mutu ba. A ruwa ne bai mutu ba. A saman dutse ne bai mutu ba. Har shi ne ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana addu'an da yake yi: Allahumma kfinihim bima shi'it.
To kenan Malam Zaharuddin, idan na shiga cikin jarabawa, wasu suna nema su cutar da ni, in nayi wannan addu'a Allah.
Za ka iya. Za ka iya, sunna ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Ƙauliya ne, saboda haka za ka iya yi. Yaro in ya yi addu'a sai Allah ya kuɓutar da shi daga sojojin da aka ce su halaka shi. Shi ne ya ce to hanya ɗaya za ka bi ka kashe ni. Shi ne ka yi amfani da wannan makami da zan baka. Sannan kuma sai ka tara mutanen gari kuma ka ce da sunan Allah Ubangijin yaro, kowa ya ji. Ya ce hanya kaɗai kenan da za ka mutu? Ya ce in ba ita kai ba.
To sai Allah ya makantar da shi sarkin, saboda Allah in yana son ya zartar da al'amari sai hankalin mai hankali Sai zama wawa.
Mutum wawa yake zama. Baka ga yadda aka ƙare da Fir'auna ba? Shi ma ai wawa ya zama.
Haka ne.
Duk wanda yake ƙoƙarin ja da Allah, Allah wawa yake mai da shi.
Gaskiya ne.
To shi idon shi ya rufe, kawai yana so ya halaka yaro. Ya ce hanyar da kaɗai za a kashe ka kenan. Ya ce in ba ita ka bi ba za ka kashe ni ba. Ya tara mutane kowa. Sai aka ɗauki kifiya, ya ce da sunan Allah Ubangijin yaro. Kowa na da labarin abin da ya faru, an gagara kashe shi. To ga kuma hanyar da za a kashe shi, ana harbawa sai sanadiyar haka Allah ya ɗauki ran yaro. Ya yi mutuwar shahada.
Allah.
Wadda shi ne ɗaya daga cikin mu'jizozi da Allah ya bayyana wasu waɗannan mutanen suka gano cewa eh to lallai sai Ubangijin yaron nan ya yi approving, ya yadda sannan abu ke faruwa. Tunda shi kanshi sarki gashi sai da aka yi haka.
Ya zama karama ga yaro. Sannan kuma su sai suka ga a to ai to in dai haka ne Ubangijin yaro ne ke ne
kamata ya cancanci bauta. Abin da ya faru kenan, kowa ya musulunta a wajen.
Allahu akbar.
Sai wani muƙarrabin sarki ya ce to kai ai abin da muke gudun ya faru. Ya ce me? Ya ce gashi nan ai mun yi kuma yanzu duk sun musulunta.
Na.
Ce to ya za a yi? Shine aka tona rami, ramuka daban-daban, aka sa wuta a ciki. To shine Allah maɗaukin sarki ya saukar mana a cikin suratul Buruj: Qutila ashabul ukhdud annar zatil wuqud idh hum alaiha qu'ud wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud. Allah ya ce wa ma naqamu illa
an yu'minu billahi al-aziz al-hamid.
Allahu akbar. An musu wannan cin zarafin ne sanadiyar kawai sun ce Allah shi ne wanda ya halicce mu, Allah shi muke so mu bauta ma. Allah maɗaukin sarki ya sa ɗaya bayan ɗaya ana kashe waɗannan bayan Allah, shi sarkin kenan. Har aka zo kan wata mata, shine Annabi yake cewa akwai jarirai da suka yi magana uku. To daga ciki akwai abin da ya faru a wannan lokacin. Wata mata ta zo tana riƙe da ɗan jaririnta tana shayar da shi. Tana tunanin in gara ta rayu saboda yaro ya rayu. Sai yaro ya buɗe baki ya ce ya mama isbiri, ki haƙuri, innaki alal haq, kina kan gaskiya. Ɗan jariri, mu'ujiza.
Allah.
Karama kenan. To daga nan ne aka ce akwai mutum ɗaya da ya samu ya kuɓuta.
A cikin wa'yan
A cikin waɗannan ashabul ukhdud ɗin. Sai ya gudu ya je, dan abin ya faru a ƙasar Yaman ne. Ya gudu ya tafi a can Rome kenan, misali Constantinople.
Na gane.
Da ya je ya kai ƙara ga abin da ya faru.
A ƙasan Yemen.
Duk da cewa aƙidarsu ta bambanta, amma dai suna ikirarin cewa suna bautan Allah ta Annabi Isa. To akwai ɗan wannan common grounds
da suke da shi, na gane, na
To shine sai ya ce to mu mun yi nisa da ƙasar Yaman. Abin da zai faru, Muna da wakilai shugabanni da ke ƙasar Habasha. Saboda haka za mu tura wasiƙa a tura sojoji su je su yaƙi wannan sarki. To ka ji sanadiyya kenan. To amma malam, lokaci ya ja.
Ko ai to Malam Zahardin, wannan labarin da ka ɗauko bai kamata ba ka ƙarashe mana shi ba, saboda ka ga rabi ka bamu. In Allah ya kai mu
Bashin ban sauke ba dai.
Ba ka gama saukewa ba.
Da wala kawai da saurare, ni da nake sa shi gaba yau ya sa ni gaba. A yi haƙuri, lokaci ya ja, sai idan Allah ya kai mu shiri na gaba sai in ɗaura mana daga inda na tsaya insha Allahu. Malam kuma kamar yadda kuka gani zai ci gaba da taimaka mana wajen fitar mana da wasu daga cikin darussa daga cikin maganganu. Allah maɗaukin sarki ya amfanar da mu. Da wannan nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
قد حل قلبي من هموم واشتغال، فتداركني بلطف منك يا